Majalisar Dattawa ta yi watsi da ƙudurin yin garambawul ga dokar zaɓe ta 2010, wacce ke ƙoƙarin canza jadawalin zaɓen 2019 domin mayar da zaɓen shugaban ƙasa ya zamo na ƙarshe. Ƙudurin da ake sa ran yi wa karatu na biyu ya sami tangarɗa ne bayan da sanatoci suka tafka muhawara a kansa da irin matsalolin da zai haifar a lokutan zaɓe. 'Yan majalisar sun yanke shawarar watsi da ƙudurin, sun kuma umarci kwamitin majalisa na zaɓe ya cire canje-canjen da ya yi niyyar yi wanda Shugaba Buhari ya ƙi amincewa da shi, domin a mayar da Shugaba Buhari ya sanya masa hannu kamar yadda yake a baya. Idan ba a manta ba, wannan ƙudurin shi ya yi sanadiyyar majalisar ta dakatar da Sanata Omo Agege yayin da ya goyi bayan Shugaba Muhammadu Buhari na ƙin amincewa da sauya dokokin zaɓen. Sanata Agege, wanda yanzu haka yake hannun 'yan sanda domin amsa tambayoyi kan sace sandar mulkin majalisar dattawa da wasu mutum biyar suka shiga majalisar suka yi awon gaba da ita. Yusuf Abubakar Kurna, labaran Sabon Zamani.